One.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, gashi mun sake zuwa wani wurin kuma daga cikin wuraren da muke ziyarce-ziyarce. Nan wurin ba ziyarar masallaci ba ne, ba ziyarar wa'azi ba ne, ba na karatu ba ne. Ziyara ce ta wurin shan iska da buɗe ido. Akwai kaɗan daga cikin inda dama na ce za mu je mu nuna muku, wasu kuma ba sai mun nuna muku ba. Wannan ɗaya daga cikin wurare ne da na ga yana da sha'awar in nuna wa mutane. Wato addininmu na Musulunci addini ne mai sauƙi, wanda a cikinsa akwai karatu, akwai ibada, sannan kuma akwai hutu da sauƙi da shan iska da hutar da ƙwaƙwalwa. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan hukuncin zuwa hutu da shaƙatawa da shan iska a wurin musulmi, sai ce ai ma hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dhar ya rawaito. Wani hadisin ingantacce ne a cikin Sahihu, wato Abu Hatim Al-Busti shi ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi ingancin wato tsara lokutan mutum shine irin tsarin lokacin Annabi Dawud alaihi salam. Yana raba lokutansa kashi huɗu: lokacin ibada na kusanci ga Allah, lokacin muhasabatun nafs wanda ɗan adam zai zauna yayi wa kansa hisabi, ya ga menene yayi daidai, menene yayi kure, don ya gyara ya ƙara abin da ba daidai ba ya gyara, abin da yake daidai ya ƙara. Lokaci na zama da iyali da ƴan uwa da abokai domin a tattauna a ƙara fahimtar abubuwa na rayuwa, da kuma lokacin shaƙatawa da shan iska na mutum shine irin wannan lokacin. Nan birnin Malaga ne a ƙasar Spain, tsohuwar daular Andalus. Mun zo nan ne saboda yana daga cikin abin da yake ban sha'awa a kowace ƙasa ko kowane birni da na je, in je in ga bakin ruwa. Wannan wuri da kuke gani teku ne na Albahrul Mutawassit ko kuma Mediterranean Sea. Waɗanda suke bincike ko kuma suka san wani abu na ilimin wurare sun san muhimmancin wannan teku, wanda shine tekun da ya haɗu da Atlantic Ocean, wanda shine tekun da ya haɗa tsakanin Turai da Afirka da ƙasashen Larabawa. Kamar teku ne da yake tsakiyar duniya wanda ya haɗa ɓangarori na duniya daban-daban. Kuna ganin manya-manyan jiragen ruwa. Wannan da kuke gani na jirgin ruwa ne, ka gan shi nan shirme mai kamar jirgin Titanic. A can gefe kuma ga jirage matsakaita, ga kuma ƙanana irin na mutane wanda suke yawon shaƙatawa da na ɗaukan kaya da na kasuwanci. Yana daga cikin abubuwan da suke da kyau wajen kyautata ƙwaƙwalwa shine zuwa kallon ruwa da zuwa kallon bakin teku, wanda yake sa kan mutum ya washe, ƙwaƙwalwarsa kuma ta samu refreshment. Hakika a nan wurin duk abin da ya kamata a tanadar da zai hutar da ƙwaƙwalwa akwai shi. A nan baya da mu ga garden nan, wani babban lambu ne da ke cike da bishiyoyi da itatuwa da wuraren zama. Na bar su malam suna can ana ta wa'azi, ni kuma na koma nan gefe saboda ɗan huta. In an yi wa'azi to kuma gaskiya akwai buƙatar a sha iska. Ga gine-gine nan kuna gani irin na tsohon tsarin gine-gine irin na daular Andalus, sannan ga kuma gine-gine irin na zamani irin na yanzu, ga kuma wato layuka na hanyoyi duka sun yi zuwa unguwanni, zuwa can ƙasa inda muka fito daga downtown. Sannan ga kuma jama'a kuna gani masu yawon buɗe ido da yawon shaƙatawa, wannan yayi nan, wannan yayi can. Wannan duka in ka gani sai ya daɗa ƙara maka wato jin nutsuwa da kuma ƙara tunani da zai ƙara maka wato kyautata wato tunaninka, da kuma zai ƙara buɗe ƙwaƙwalwar wajen bayan in ka koma kuma ka samu nutsuwar ibada, ka samu nutsuwar karatu da bincike. Allah Ubangiji ya ƙara buɗaɗa mana, ya faɗaɗa mana, ya yalwata mana, ya kuma kyautata mana ƙasarmu, a samu isasshen aminci da zaman lafiya, yanda mu da baƙi duka za mu riƙa zuwa wurare da za a huta, a samu nutsuwa cikin aminci, mu samu abin da Allah ya ce, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.